Sunana Kabiru Ahmadu Palace, ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe. Da farko ina muku barka da zuwa, kuma ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna muna wannan lokaci. Alhamdulillah, na ji tambayar ka, kuma kamar yadda ka ce abubuwan da aka samar, kusan mu abubuwan mu a bayyane suke a harka ta wakilci na Gusau da Tsafe. An zaɓe ni domin in isar da koken al'umma na Gusau da Tsafe a zauren majalisar tarayya da ke Abuja, kuma daidai gwargwado ina a kai, ban tsaya ba. A wannan ƙarni na biyu, aikin da aka tura ni yan majalisa, abin da ya danganci kai koke da ƙorafi, ina ga na gabatar da shi a zauren majalisa ya kai kusan su 17 ko 18. Kusan shi ne mafi rinjaye ko ɗan majalisar da ya kowa yawa kai ƙorafe-ƙorafe. Matsalar ta addabe mu ita ce nan ban matsalar tsaro da muke ta ƙoƙarin mu ga cewa nan da can Allah taimake mu mun kai ƙarshen ta. Kusan koyaushe nakan tashi in isar da koken mutane, damuwoyin mutane na yankina, da wanda suke gaya mana, da wanda nake gani a media, da wanda nake jin labari, duka zan haɗa in isar da koke. Kuma alhamdulillahi ana ɗaukan matakai daidai gwargwado nan da can. Abu ne wanda yake in dambu yawa bai jin mai, saboda harkar ta yi an yi nisa cikin ta. So wannan yana cikin abin da yake ba mu matsala, amma dai alhamdulillahi, insha Allahu ta'ala muna kyautata ma Allah zato, komai ya tsanani sauƙi zai biyo baya insha Allahu ta'ala. Da ƙoƙarin da muke da kyakkyawan niyyar mu akan matsalar, insha Allah za a kai ƙarshen wannan. So wannan shine abin da ya danganci tsari na majalisa. Kusan a Gusau da Tsafe ba za a muna bugun gaba a ce ai wakili ba ya komi ba ko bai isar da koken mutane ba ko wani abu makamancin wannan. Kusan al'umma ta sun shaidar da wannan, kuma sun gamsu, kuma sun yarda da tsarin da ake a sama. Haka zalika abin da ya danganci taimakon yara ɗalibai a yi karatu, shi ma wannan buɗe yake, kowa ya san irin gudunmuwar da muke ba harkar ilimi. Ilimi shine ƙashin bayan kowace al'umma. Muna ƙoƙarin mu ga matasan mu sun samu makaranta daidai gwargwado, kuma muna ta ƙoƙari despite da an ƙara kuɗin makaranta ya sa ɗalibanmu na shan wahalar makaranta. Mun yi ta ƙoƙari mu ga cewa mun biya kuɗaɗe miliyoyi da yawa a makarantu daban-daban da muka biya. Haka zalika hatta nursery da primary na kuɗi ma ba na gwamnati ba, su ma mun cire kusan makaranta ƙwara 40 da ko 50, muka tace, muka tato ɗalibai waɗanda iyayensu sun rasu, wasu ba su da ƙarfin biya, kuma gashi bai wuce saura sati guda a fara jarabawa ba. Muka tace yara kusan su ƙwara 500 har da wani abu, muka biya duka kuɗaɗen makarantar da ake bin su. Wanda abu biyu ne muka yi a wannan lokacin: mun taimaki yaran da iyayensu, sannan shi su kansu makarantun an taimaki economy su, saboda akwai makarantar da banda muka je muka biya wannan kuɗin, to makarantar ba za ta iya biyan ma albashin ma'aikatanta ba. Biyan kuɗin da muka yi lokaci guda a dunkule shi ya taimaki makarantar ta biya bashin da malaman ta ke bi da sauransu. Kuma wannan tsarin mun sa shi cikin ajanda, insha Allah ta'ala in an koma wannan term ɗin ma, wasu makarantun da ba mu taɓa ba su ma za mu taɓa su, don mu ga cewa da makarantun kuɗi da makarantun gwamnati dukkan su mun riƙe su daidai gwargwado, sun ba da ilimi ga ɗalibanmu daidai gwargwado. A makarantunmu na gwamnati mun yi ƙoƙarin mu ga cewa mun tallafa musu, mun sai katin katin na alli da rijista da sauran abubuwa, muka aika ma duka secondary da primary ɗinsu daidai gwargwado, kuma sun ji daɗin wannan taimakon, saboda akwai makarantar da ko da aka kai musu katin 10 na alli ba su da kwali ƙwara guda. Kowane katin yana ɗauka, ina ganin kwali ko 12 ne, kwali 10 ga kowane katin. To irin shi muka kai musu har ƙwara 10, 10, 10, so 10 muka kai musu. To kaga suna da kowane makaranta ta samu kusan kwali 100 100 na chalk, wanda akalla wata makaranta zai mata term 3, wata zai mata term 4, ya danganta. So duka mun ba su wannan gudunmuwa daidai gwargwado don mu ga cewa mun bunƙasa harkar ilimi. So mu a mataki na ilimi, da nursery da primary da secondary da jami'a da poly, ba inda ba mu taɓa ba, ko ina. Wasu mun biya musu makaranta, wasu mun ba su scholarship a makaranta, wasu an yi kaza, wasu an biya rabi, har da makarantun ma private na tertiary institutions na kuɗi, su ma irin health institutions ɗin su ma da yawa mun taimaka ma yara ba mu san iyakarsu ba. Wannan kenan a ɓangaren ilimi. Abin da ya danganci gehen noma, mun iyayen mu mun raba taki ga manoma, mun ba su iri, mun ba da kuɗaɗe don tallafin noma, a samar da noma mai kyau. Shi ma wannan duka mun yi iyayen mu. Haka zalika ko in ka zo a harkar gine-gine, muna gina makarantu, mu gyara musu ko mu gina ko kuma mu samar da gada ko gyaran gada ta unguwa ko ta al'umma wadda ta yanke. Yanzu haka muna da wata gada da muna nan muna yin ta a yankin Maya na can hayin kaza ne suke can wurin. Can gangaren Birnin Ruwa. Yanzu haka ana can ana aikin, kuma al'umma suka kawo mana koken gada, kuma muka ba da dama a je a yi ta da sauransu. Wannan yana cikin abubuwan da muke bi a kowane ɓangare. Abin da ya danganci jinƙai ga al'umma, ku shaida ne, ko yanzu kun yi kusan awa guda waje kuna jira. Kusan yau kwana na 8 da na shigo Gusau, babu yini na Allah da akalla fiye da mutum 100 ba za a ba su abinci ba. Kuma yadda kuka wannan abincin haka ake ba da shi. Kuma muna bin tsari ne, muna taɓawa, mu taɓa malaman makaranta, mu taɓa ma'aikatan gwamnati, mu taɓa 'yan siyasa, mu taɓa malaman islamiyoyi, mu taɓa talaka, magidanta haka, wanda duk Allah ya ciyar, saboda yanayin da ake ciki na rayuwa.
Halin da rayuwa take ciki, aƙalla ka zo kusa da mutane, ku zauna tare da su, kana za su samu sauƙi kuma za su ji daɗin cewa eh, wakilinsu ya dawo. Tun da yanzu hutu muke yi, ana yin hutu da kwana guda na dawo Zamfara tun ranar sai da je ɗaurin aure jiya sannan, amma ban je ko ina ba. Muna nan kullum mu yi wannan, a gama wannan, a yi wannan. Duka yana cikin abubuwa. A harkar ta danganci lahiya, kusan muna sayan magunguna mu kai asibitota. Asibitin Tsafe of recent ta amfana da magunguna wanda muka sayi na miliyoyi da yawa, da kuma gadaje da katihu da muka aika musu gudunmuwa kuma kyauta don jin kai ga al'umma na yankin wannan ƙaramar hukuma. So wannan duk yana cikin abubuwan da muke. Idan za mu ci gaba da lissafawa, ni kaina ban iya tuna wasu. Ɓangaren 'yan siyasa, daidai gwargwado, duk wanda ya riƙa mana siyasa daidai gwargwado muna kyautatawa kuma muna yin abin da ya sauƙaƙa. Wani ka bashi abun hawa, wani ka bashi kuɗi ya yi jari, wani ka bashi mota, wani ka bashi mashin, wani ya danganta. Wannan kyautatawa ce ta siyasa. Ni ina da wannan aƙida a siyasance. In ka kyautata muna, za mu riƙe ka amana. Ba za mu ce kowa za mu biya mishi da buƙata ba, ba za mu azurta kowa ba, amma dai insha Allahu ta'ala in ka riƙa mana hulɗar siyasa, mu ba za mu bari ka ji kunya ba al'amuran yau da kullum na siyasa. So wa'annan abubuwa suna cikin abubuwan da muka yi a cikin shekara ɗaya, wanda kamar yadda na ce dukkaninku shaida ne, na yi imani kun sani kuma kuna ganin su. Kuma na taɓa yin wannan hirar da ku shekara guda ta gabata, na ce muku zan yi wa'annan abubuwa, kuma yau ga shekara ta zagayo, kuma kun zo kun tarar da cewa an yi wa'annan abubuwa. Insha Allahu ta'ala za mu ɗora a cikin shekara ta biyu. Na kira da na zo na yi mitin da kwamitota daban-daban, kwamitota na jam'iyya, kwamitota na unguwanni, kwamitota na matasa, na mata, na malamai da sauransu. Na ji menene ƙorafe-ƙorafe, ina ne muka yi daidai, ina aka yi kuskure, ya za mu saita kuma cikin shekara ta biyu mu gyara abin da muka yi ba daidai ba a shekara ɗaya. Mun fahimci menene al'umma suke jin daɗi, wanda shi kuma mun yi shi, kuma za mu ƙara ƙarfi a yin shi. A harkar biyan makaranta, al'umma suna jin daɗin wannan dan suna samun jin ƙai a harkar biyan makaranta. So shi ma mun ɗauki alƙawarin ko ta kama mu kashe wani program mu ƙara kuɗin cikin makaranta, za mu yi. Duk wani abubuwan da lissafa muku mun yi, ba abu guda wanda aka bani kuɗi aka ce gashi in je in yi ma wani shi, ko gwamnatin tarayya ko jiha ko wani, babu. Wayannan abubuwa muna yin su ne a mataki na taimakon al'umma. A matsayinka na wanda kake cikin shugabanci na al'umma, ka yi jin kai, ka tausaya daidai abin da ka samu da abin da kake da shi, ka haɗa ka ga menene za ka iya yi ka rage ma al'umma ƙarfi. Za a yi ta waƙiya, ana ba mu kuɗaɗe, ana wa, ana wa, ana wa, ana wa. Wasu maganganu duk labarin gari ne, labarin kanzon kurege ne. Amma dai dan abin da ake ba mu, ciki nake ƙoƙarin in ga na yi saving na tara. In suka taru sai in zo a fara irin wannan abubuwa, a biya kaza, a biya kaza, a biya kaza, a biya kaza, daidai gwargwado. In sun ƙare kuma aka zo sai mu ce ai haƙuri, sai an ƙara samun wasu daidai gwargwado. So gaskiya wannan a gurguje kusan shine abubuwan da muka yi a shekara guda. Ba za ka yi ma kowa daidai ba, kuma ba kowa za ka biya ma da buƙata ba, kuma ba kowa zai yi ba kai ba. Amma dai shi wannan tsari da muke saman shi ba za mu canza mishi ba. Duk surutu mutum ba zai samu ribas mu canza ba, saboda tsarin ne muke mun tabbatar da yana taimakon al'umma. Idan aka kulla ƙasa aka ba wani, in kai bata maka amfani ba, shi za ta toshe mishi wani rami. To ba dole ba ne idan an ma wani wani abu kaga cewa an yi hikima, kai za ka ga kila gare ka ba a yi hikima ba. So abin da ya danganci makaranta da samar da aiki ga matasa, muna ta yin daidai gwargwado, a ɗan jefa nan yau a samu guda, jibi a samu guda, ana ragewa. Duka wa'annan abubuwan ba za mu hwasa ba, insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da yi. Kira na ga mutane shine a yi muna uzuri kuma a yi muna addu'a. Ba za mu iya samar da tsarin ko biyan bukatun unguwanni ba ko wani abu lokaci guda. Yanzu misali, mun yi aikin sola a cikin shekara guda, mun sa sola ta kusa ƙwara 1000 tsakanin Gusau da Tsafe, unguwanni daban-daban inda ake da matsalar tsaro, mu je mu sa sola mai yawa a kawar da ita. Misali yanzu in ka ɗauki hira da kuɗi, tun daga bakin tankin ruwa muka sa sola ta lankwasa ta je har ta dire tashar kwano. Ba su zata ba su tamaha ba, kawai aka zo aka musu wannan aikin. An ka ɗauki yanzu akwai masallacin, daga masallacin na Rabi'a, daga masallacin Rabi'a muka sa sola ta tafi ta dangane har kan kwana zuwa gidan Mallaha, ta dace can. Duka waɗannan wurare ne da suna da riski ga al'umma, ana tare mutane, har mashin ana tarewa na wurin Rabi'a a kwata. Amma tun da muka sa wannan abun an samu sauƙi. In ka je Tsafe, akwai unguwannin da muka sa sola can ciki lungu. Wannan sololin da muka sa sun taimaka, yanzu barayin ba su biyo ta wa'annan wuraren, saboda daga nesa ana iya ganin su, daga nesa ana iya hango su. Dole yanzu sun hankura da shigowa ta wa'annan lunguna. So haka muke ta ƙoƙari garuruwa da ƙauyuka mu ga cewa ko ina mun samu su. Yanzu haka nake magana da ku, muna kan gyara wani sashe na cikin asibitin Magami. Ana cin yanzu haka ana aikin, wanda in an gama aikin za mu je har cikin garin Mu gabatar da tsarin mu gama. Abin da ya danganci gidan yari shi ma, kamar yadda kuke gani, mun yi musu tanadi na musamman. Mun sai magunguna, mun sai net na maganin sauro, mun sai musu kayan aiki, kujeru da tebur tebur na zaman ofis, wanda mun kashe kuɗaɗe da yawa. Su ma rubutu takarda suka yi, kuma suka rubutu takarda ba ta wuce kwana 3 ba, kuma nan take muka bada approval, committee suka ji, aka kai musu wayannan kayan, aka ba su. Abin da ya danganci haka, su ma 'yan sanda da yawa wasu division za su rubuta takarda suna neman computer, photocopy machines, waye waye, generator, duka za mu sayi a je a kai musu, saboda ba da gudunmuwan mu ya kasance cewa a wakilcin da muke na Gusau da Tsafe, kowane angle mun taɓa, kuma kowane wuri daidai gwargwado mun ba da gudunmuwar da za mu bayar domin al'umma su ji daɗi kuma su tabbatar da cewa wakilin su yana akai kuma ana yi. Da ikon Allah, da yardar Allah, a wannan shekara ta biyu da muka shiga, kamar yadda na ce, za mu jona kuma za mu ci gaba. Number one ga ajandar mu shine ya za a yi a ci gaba da gabatar da koken al'umma akan matsalar tsaro har gwamnatin tarayya ta yadda dai da tsarin da muke so a zo a yi shi gaba ɗaya don a samu mutane al'umma. Shine abu na farko. Kyautata niyya da kuma samar da wannan maganin wannan matsala ta tsaro kusan ita ce abun da muke a kai, kuma za mu ɗora a gare shi, za mu ci gaba. Tallafin 'yan makaranta, biya musu kuɗin makaranta, wannan guarantee yana cikin abin da guarantee za mu ci gaba da shi. Taimakon matasa, samun musu ayyukan yi da bayar da jari da koya musu sana'o'in hannu da raba kayan sana'o'in hannu, su freezer, su teloli, su firjin, su injinin niƙa, dukkan su abubuwa ne da suna ragewa da sauransu. Yanzu misali, ana cikin bada abinci, wata mata ta zo ta man godiya, ta ce mani tana godiya, tana cikin wanda suka samu freezer waccan shekara. Da freezer nan take biya ma yaranta makaranta kuma suke cin abinci. Tana godiya, Allah ya saka mata alheri. Freezer nan ko nishi bata bai ba tun da aka bata ita, kusan wata 7 yanzu. Kuma ita tun da aka bata freezer nan, wallahi hankalinta ya kwanta, don kullum za su yi kankara, za ta yi wa ruwan sanyi gidanta, a ta zuwa ana sai cikin unguwa. Wa'annan 'yan kuɗaɗen take tarawa tana biyan buƙata. So kaga ita an gama da wannan matsalar. To kiran mu ga mutane shine in an baka, da Allah a daina sayarwa, a yi haƙuri, a yi sana'a. Sai wannan ba ta biyan buƙata. In an baka abun 200,000 ko 300, sai ka je ka sayar da shi lalace 100,000 ko 80,000, kuma gobe ka dawo kana zagin shugabanni, ba kuma na adalci. So wannan shi ma za mu ɗora shi cikin saiti, insha Allah ta'ala za mu ci gaba. Of course, issue na raba abinci shi ba abu ne da za a yi fata a ci gaba da shi. Fatan mu shine a samar da tsarin da al'umma na iya kama kihin nan da kansu. Amma in ta kuke lokacin ta kuke ba a kai ga abin da ake buƙata ba, kuma sai ka yi amfani da available means ka rage ma mutane raɗaɗi. Akwai wanda shi in ka rage mai raɗaɗin yini guda, to gobe ba mamaki ya tsallaka. Shi da gobe insha Allah zai tsallaka, amma yau ita ce gasgara gare shi. To in ka ɗauke mai wannan lalurar ta yau, to insha Allah ka taimaki goben shi. Akwai wanda in ka bashi kila kwana 3 za a yi, to wannan kwana 3 zai samu damar yayi nazari, yayi tunani ta ya za a yi walwale ta cikin wannan tsari. So issue na taimakon al'umma, abinci da sauransu, da wanda muke bawa a azumi, wannan guarantee ne insha Allah ta'ala, ba fashi, ba gudu, ba ja da baya, da ikon Allah, da yardar Allah za mu ci gaba insha Allah ta'ala. Da dukkan sauran tsare-tsaren mu, kamar yadda na gaya maka, mun zauna da mutanen Gusau da Tsafe, mun yi ta meeting meeting, ba mu gama abu muna akai. In mun gama, za mu hitar da compendium guda wanda za mu tubali da zai guiding ɗinmu next wannan shekarar da za mu shiga. In mun koma house, to ga abubuwan da al'umma suke da sha'awar musu, insha Allah ta'ala sai a dora ci gaba. Za mu iya disbursement na kuɗi maybe daga bakin 100,000 zuwa 250,000, shine highest abin da muke da ƙarfi za mu iya ba mutum guda. Sai mu ga meye sana'a. Wani yana so ya buɗe fashion house, graduate ne amma yana so ya buɗe wurin da zai teloli ya ringa ɗinki. Wani yana so ya buɗe wani gidan aski mai kyau amma bai da jari. Wani yana so ya buɗe wurin wanki da guga na zamani irin wanda ake yi amma bai da jari. Wani yana so ya buɗe wurin yankan akaifa na zamani. Akwai wani wuri da na gani ana yi Abuja, yankan akaifa ne na zamani, an jera ya kai mutum 50 lokaci guda. Kuma wanda yake da wurin graduate ne, ya gama service bai samu aiki ba, ya zo ya wannan. Ya tsara wurin, ya kama haya, ya komi, za ka zo ka zauna a yanke maka irin local kuma yankan akaifa, ya ɗauki yara su yanke maka, a gyara maka, a goga maka wannan, a gyara, a yi komi, ka biya ka tafi cikin kwanciyar hankali, ga AC wurin, ga komi. So muna so mu yi introducing wannan abun a cikin matasanmu. So shi yasa nake za mu ɗauki time wurin wannan tsarin. So yana cikin abin da za mu yi insha Allah ta'ala. Graduate kawai za mu nema waɗanda suka gama makaranta, sai mu ba su horo akan wannan tsarin. So wannan yana cikin matakan da za mu ɗauka a wannan tambayar taka insha Allah. A harkar ruwa, ina ganin duk Zamfara ba a taɓa yin ɗan majalisar da ya yi 40,000 capacity solar kamata ba. Yau in ka je Zawiya, su an gina musu borehole ya kai ƙwara 10, amma bai wuce shekara guda ko wata 3 ya lalace. Amma da na yi musu 40,000 capacity tanki wanda yake ɗaukar lita 40,000 kuma na sola, har ɗakuna na makwabta sai da aka ja ruwa aka kai mata. In suka cika tankin nan har zuba yake ya wani. In ka je me sunan unguwar nan guda ta Kacame, za ka ga tankin suna nan.
In ka zo Tudun Wada, su ma yana nan. Akwai wasu guda biyu yanzu haka ongoing da muna sama muna jiran 'yan kwangilan su zo su karasa muna. So a harkar ruwa kusan yana cikin harka da mun ba da gudunmuwa na gina. Kuma irin wannan borehole da muke, ba mu yin borehole wai dan, ban taɓa yin borehole ƙarami ba. Akalla duk borehole guda muna kashe mai kuɗi kusan miliyan 20, yadda ake yin shi da girman shi da kayan da ake sa mishi. Ba borehole guda wanda muka yi har yau a ce ya lalace bai aiki, babu shi. Akwai yanzu borehole ɗin Takace mai shekara 5 da an kai shi, har yau ba a taɓa samun issue ko so guda gare shi ba, saboda kuɗin da muka kashe wurin yin shi. So gaskiya a harkan ruwa yana cikin mancewa ne, ban sa cikin bayani ba, saboda kamar yadda gaya maka, ban iya tuno abubuwa da yawa da muka yi, na mance su, ba zan iya tuna su ba. So wannan yana ciki gaskiya, alhamdulillah. Kamar yadda sha faɗi shi, ido, me ake cewa abokan?
Mudu.
Mudu ne. Ido mudu ne. Shi abubuwan da mai girma gwamna ya yi, Dr. Dauda Lawal, buɗe suke a zahiri, kuma tun tarihin jihar Zamfara ba a taɓa samar da irinsu ba. A tarihi na jihar Zamfara ba a taɓa ba. Number one, babban abun da ya yi da yake da tasiri ga al'umma shine canza tunanin al'umma. Mutane su yadda da cewa ana iya tashi daga plan A a kuma plan B. Tun da aka yi jihar Zamfara, system guda ne aka yi saman shi. Gwamnoni su zo su yi birbar birbar su watse, ba a ma san madogara ba, a ma san me aka yi ba. Amma zuwan shi yanzu ya canza akalar jihar. Za a yi ayyuka kuma ba a ciwo ma jihar bashi, sannan jihar ta tara kuɗi saboda an toshe leakages daidai gwargwado. Kuma muna buƙatar hita tsara, abubuwa za su sa jihar Zamfara ta hita tsara, abin da ya danganci hanyoyi masu kyau, airport, asibitota masu kyau. Waɗannan abubuwa su za su taimaka mana baƙi su shigo, jihar ta ƙara bunƙasa, a tattalin arziki ya ɗago, wanda shine muka rasa a shekarun da suka gabata. Ayyukan da yake yi na raya karkara da birane a zahirance suke, abin da ya danganci gyaran tituna, dawo da martabar mu yau. Yau kowane ne kai kana jin daɗi ka yawo cikin gari, zaka ji natsuwa, kasancewa eh lalle kai ma kana garin ku, ai jiha ka kai ma ta ɗauki saiti. In mun je wasu jihohi baƙi, akwai 'yan majalisa suka taɓa zuwa Zamfara wani abu kwanakin can wancan gwamnatin da muka koma tsarguwa ta su haka mai gudan ya ce shi yana bacci aka shigo Gusau, sai aka tada shi aka ce, sai aka tada shi ko da ya farka sai ce wai har yanzu ba a kai Gusau nan ba? Aka ce ai ka shigo kana Gusau. Ya ce a nan ita ce Zamfara, bai taɓa zuwa sai lokacin. Ya ce wallahi da ya zo ya rena mu abubuwan da ya gani, saboda ba mu ma da titi ba kaza, duka da suna ta tsarguwa ta cikin majalisa. Amma a prison da yawan su, saboda yadda media kuke sa abubuwan gwamna, sai suna cewa ah, congratulations, congratulations. Haka abubuwa. Na biyu, harka ilimi ya canza tsarin. Yanzu NECO ko WAEC ba su bin bashi. An wayi gari yau Zamfara a ce muna iya zama cikin na ɗaya ko na biyu ko na uku a cin jarabawa, har a zo ana muna murna. Wannan abun a yaba ne, kuma al'umma ya kamata su gode ga irin waɗannan abubuwa da ake yi. A harkar tsaro an ƙaddamar da askarawa, an ƙaddamar da gidauniyar ba da tallafi ta harkar tsaro, dukka dan ya nuna da commitment ɗin shi cikin ganin cewa an ba da tsaro. Asibitotanmu dukkan ku kowa shaida ne irin yadda ake canza musu tsari. Da ba mu da asibiti guda ce FMC, ita ɗaya ce ga gwamnatin tarayya. Amma yau yanzu a Gusau, ga General Hospital Gusau an gyara, ga specialist an gyara, ga ita FMC an gyara, ga waɗanda ƙananan PHC ɗin duk za a gyara su cikin Gusau. Don haka da ka yunƙura, lalurar rashin lafiya ta samu, Allah ya tsare, zuwa asibiti minti 2 ne ka shiga asibiti da kake so, a yi maka abin da za a maka a wuce. Wani na ga yana magana jiya yana cewa me amfanin gyaran asibiti babu ma'aikata. Ya kamata mutane su fahimta, ba a haɗa abubuwa lokaci guda a yi su. Ko da isko jihar nan duk waɗannan abubuwan babu su. Dole ya fara samar da gidan sannan ya samar da su shiga cikin gida. Ai ba za ka samar da waɗanda a cikin gida ba gida. Don haka dole farko yanzu gwamna yana samar da waɗanda za su yi gidaje. Na ɗai, a samar da makarantu a gyara su, a samar da asibitota a gyara su, sannan a dawo a zo a ɗauki ƙwararrun malamai. Ya sha gaya mana, ya ce yana da tsari, zai ɗauki malamai tun daga graduate har masu masters. Zai gyara tsarin ya kasance cewa mai masters yau yana jin a ɗauke shi ya je Zamfara ya karantarwa a makarantunmu. Haka zalika likita ko ina yake za a iya ɗauka shi ya zo Zamfara ya aiki. So kaga an samar da mataki na farko shine an gina waɗannan abubuwa. A mataki na biyu yanzu shine a samar da waɗanda za su zo su yi aikin, su koyar, su yi likitancin don a samu abin da ake biyan buƙata. Don haka ita shekarar farko ta mai girma gwamna ta wuce a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu da soso da ruwan da an kai wankan duk gaba ɗaya kwalliya ta biya. Alhamdulillah, kuma al'ummar Zamfara shaida ne, ba a taɓa samar da gwamna da ya zo da tsare-tsaren da al'umma suka gamsu ba kuma suke jin daɗin yadda ke gudanar da al'amura kamar Dr. Dauda Lawal. Gwamnati ce ake ta mai tsari, mai ma'ana, wadda ta shirya samar da tattalin arzikin Zamfara ya shiga cikin tsara. Yau Zamfara an hitar da wani analysis cewa in gwamnatin tarayya ta hana muna kuɗin da ake bayarwa na allocation, to Zamfara na cikin jihohin tana iya albashi. Tana ciki, duk kun gwada analysis ɗin.
An samu cikin waɗanda muna iya biyan albashi. Me yasa wannan? Saboda economy mu da aka gani a ƙasa cewa tattalin arzikin mu yanzu yana hauhawa, yana ɗaukaka. So a tsari na mai girma gwamna, kamar yadda ce, sai a kwana ana yi. Ba ka za a rasa 'yan abubuwa ba nan da can. 'Yan siyasa suna nasu maganganu, 'yan adawa su da ba wannan normal ne. In mutum na zaman adawa, shi zaune yake girgin bai komi, kullum so yake ga ina ne an hakasa. Sannan musamman gwamnatin da muka kayar, gwamnatin farfaganda ce, gwamnatin mutumin ce ta iya farfaganda. To kullum so ya bai so a wuce shi, ko kuma ba su so a wuce shi, ko kuma ba su son su ga cewa an zarce su. So kuma cikin shekara guda an goge tsarin da aka yi na shekara 4, wanda ga an mamance da ma wannan layi da sauransu. So ina ga a ce mai girma gwamna ya cike sauran shekarun shi 7, in muna da rayuwa da ikon Allah, ya yi hudun an gama, an dasa hudun an gama. To ba lokacin an goge tarihin kowa da kowa, ba wani wanda zai ƙara zuwa. Su kansu masu adawa da yawa, masu hankali da ilimi cikin su, za su yi ritaya su zo su bi tahiyar ta rescue, don sun tabbatar da rescue din ita ake yi da yardar Allah. Sirri guda ne, wato in ka yarda da Allah, ko yaushe za a samu mahita. Na biyu shine kyakkyawan niyya. Kar ka kauce bisa wannan line. In ka yarda da tsarin Allah kuma ka yarda da kyakkyawan niyya. Kyakkyawan niyya ita ce ka kudurta ma rayuwarka, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. In dai alheri ne kake kira kuma ka yarda da Allah na wurin, to alheri zai tabbata. Ba ƙaiƙayi a ciki. Duk abin da zan zo da shi ko zan faɗi ko zan tsara, Allah san niyyata, ina tare da shi kuma ina tare da shi. So don haka kusan duk abubuwan da muka faɗi kusan duk suna yiwuwa, ko an yi su ko ana saman yin su, saboda kyakkyawan niyya. Kuma Allah ya taimake mu sai ya shigo cikin al'amarin saboda niyyar da muka zo da ita aka samar kuma aka yi abin da za a yi. Again, a cikinsu shine akwai jajircewa. Jajircewa ita ce ka tsayu ba dare babu rana, ka saurari mutane, ka yi abin da ya kamata, ka ba da abin da ya kamata, kuma kakka ji kasala ko kasawa ga gudanar da wasu al'amura wanda ya shahi al'amura na shugabanci ko na mulki. So wannan kusan suna cikin dalilai ko kuma reasons na ganin cewa wani abu in mun haɗe shi kuma sai Allah ya taimake mu sai ya cika. Mun yarda da Allah shi ke yi, ko muna da kyakkyawan niyya, to sai mu haɗi, sai mu dawo mu roƙe shi, kuma sai mu yarda, ko muna da garanti zai muna da ikon Allah. To gaba ɗaya zan yi kira ga al'ummar jihar Zamfara. Na farko, idan Allah ya maka ni'ima, ka gode mishi. Samar da gwamna Dauda Lawal ni'ima ce ga Zamfarawa. Kamar yana ce, ba za a rasa wasu wurare da gwamna zai kuskure ba, ɗan adam ne. Dole za a akwai su, amma dai al'umma na farko su yi ma mai girma gwamna uzuri kuma su ci gaba da mishi addu'a. Tsarin da aka ɗauko tubalin jiha a cikin shekara guda ya yi kaɗan ka yanke ma mutum hukunci ga mutumin da ya gadi jiha da kusan rusassa ce. Amma a cikin wannan shekara guda, duk wa'annan abubuwan da lissafo maka, al'umma sun shaidar da an yi su kuma sun gamsu da an yi su. To ya kamata al'umma su zama masu godiya Allah kuma a ci gaba da addu'a. Na yi imani har ga Allah, ina da garanti da yaƙini, shekara 4n da gwamna zai yi na farko za su tabbatar ma al'umma cewa za a samu canji mafi nagarta da inganci, yadda al'umma za su tsayu da ƙahunsu wajen samar da rayuwa mai sauƙi daidai gwargwado. Don haka ina kira ga mutane, al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Haka zalika ina kira ga mutanen na jam'iyyar PDP. Na sha faɗin wannan magana, ina maimaitawa. Kada wani ɗan adawa ya ruɗe ka, ko ya maka wata farfaganda, ko ya ɗaga maka hankali, ko ya ce ma kaza, ko ya ce ma kaza. Mulki da shi da babu duka na Allah ne. Sannan yau da Dauda Lawal shekarar shi guda da 'yan watanni bisa mulki, akwai tsawon shekara 2 da watanni masu yawa in ma da rayuwa ya gama tenure shi ta farko. Sai mai tsawon rai ya gani wannan lokaci. Na ɗaya kenan. Kuma na biyu, lokaci ne na Allah ya kuma bashi, ba kuma yadda za ka yi da shi, kuma babu yadda za a yi da shi. Don haka ina kira ga mutanen jam'iyyar PDP, kada ka shiga layi na gunagunai ko damuwa, ko gwamna bai yi kaza ba, ko gwamna bai kaza. Ka gode Allah da ni'imar da ya maka. Allah ya baka mulki a jam'iyyar PDP lokacin da ake ganin ba za a baka ba. So wannan ma ni'ima ce maka, ka gode mishi, ka riƙe jam'iyyar ka, ka riƙe gwamnan ka, ka riƙe ɗan majalisar ka, ka riƙe sanatan ka, ka riƙe ɗan majalisar ka na jiha da duka sauran mutanen ka. Da ikon Allah da yardar Allah, kana cikin wanda an rubuta su a tarihin cewa a lokaci kaza ku kuka yi gwagwarmaya, aka kifar da gwamnatin mutumin, aka samu nasara, aka sake tada jihar Zamfara sabuwa. Don haka ina kira ga al'ummar mu gaba ɗaya a ci gaba da muna addu'a. Abubuwan da muke yi, da ikon Allah ba za a fasa ba. Surutu ko ra'ayin mutum ko kaza yana da dama ya yi shi. Mu kuma babu wanda ya isa ya hana mu abin da muke ganin za mu taimaki al'umma. Duk abubuwan da nake raba ma al'umma, ina ƙara jaddada musu, ba wani abu guda da zan ce wai na fasa raba shi kila dan wani bai so, ko wani ya ce a'a, ai bai kamata ka ba da kaza ba. Babu. Idan ka ce Bai kamata mu raba kaza ba, to me yasa kuma muka biya ilimi? Kenan ko ina muna tabawa. Biyan karatu bai hana mu sayi abinci mu raba ma waɗanda ba su da halin shi. In kai kana da halin shi, wani bai da halin shi. In kai kai karatu, wani bai yi karatu ba. In ka ba wani mashin, arziki ne, ka taimaki rayuwar shi. Wani zai je da shi makaranta, wani zai sayi ya gina gida, wani zai sayi ya aure, especially halin da ake ciki. Don haka in baka buƙatar mashin, wani na buƙatar mashin. In an ba wani mota, kai kila baka buƙatar mota, shi yana buƙatar mota. Kai buƙatar ka a biya ma makaranta, to an biya ma shi, kuma buƙatar shi a bashi abinci, an bashi. Don haka ba za ka hana buƙatar wani ba don ka samu taka. Don haka ina kira ga mutanen mu gaba ɗaya a ci gaba da mana addu'a. Shi tsari da muke saman shi, ba ihu ko surutu zai za a reverse, no, ba magana reverse, sai dai abin da hali yayi na tahiya. Ba mu waiwayen baya, ba mu hwasa, kuma ba mu tsayawa. Ba wani wanda za mu tsoro da surutun ka ko wani abu naka, because mun shigo layin siyasa, mun san akwai surutu, mun san akwai hayaniya, mun san ba wuri ba ne da ka shigo wai kai kaɗai ko ka zo, a'a, wuri ne wanda nan ka yi daidai, nan ka yi rashin daidai. Dole kowa zai ga kallon me za ka yi. Amma dai muna da yaƙini, insha Allahu ta'ala, abubuwan da muke ma al'umma suna gamsuwa da cewa eh, lalle ba laihi ana taɓawa. Da iko Allah za mu ci gaba, ba za a fasa ba. Muna godiya ga al'umma duka da addu'o'i da goyon baya da shawarwari da masu turo shawara ta waya da masu ma rubutawa ta Facebook. Wasu ina gani ina karantawa duka. Za mu tace mai kyau wadda muka ganin ta yi daidai mu ɗauka, ta ra'ayin mutum kuma mu watsa mai da kayan can ya riƙe kashi. Insha Allah ta'ala babu fashi. Abokanan gwagwarmaya, godiya za mu musu. Kullum ina faɗa musu kuma sun sani, wannan gwagwarmaya da muke ciki ba arziki muka zo mu yi ba. Ni ba mai kuɗi ba ne, ba na tara kuɗi, kuma sun sani. Kuma kowa kada wani ya sa ran cewa ka shigo gwagwarmayar mu wai don ka zama miloniya. In kana so ka zama miloniya, to ka nemi wata hanya da ake samun kuɗi. Mu wannan hanyar ba hanyar da muka yi ta ba ne don samun kuɗi. Hanya ce da muka yi ta don mu bar wani tarihi da ake ganin ba zai yi ba. Ake ganin matasa in an ba su jagoranci ba su iya yi. Ina ƙoƙarin in tabbatar da cewa ba gaskiya ba ne. In an ba matasa jagoranci suna iyawa. Don haka in ka lura da masu riƙa mana aiki da ni da kowa da kowa, kowa da waɗanda suke lunguna, saƙuna da garuruwa, dukkan mu za ka ga 90% da mu gaba ɗaya matasa ne, maza da mata. Su ne suke aikin, su ne suke yi. Kuma za ka ga mutum an aike shi ko an sa shi ya je ya yi aikin miliyan 2, amma shi bai da naira 100 tashi ta kanshi. Amma zai je ya tabbatar da kuma aikin ya yiwu, in gudunmuwa ce an kai, in wani abu za a yi a je a kai da sauransu, ya tabbatar da abun ya yi saboda yana sha'awa abun, yana da passion akan abun. So duka ina kira gare su da mu ci gaba da haƙuri da juna. Dole wataran, Bahaushe ya ce zo mu zauna, zo mu saɓa. Wataran akwai daɗi, wataran kuma babu. Amma dai ni ga niyyata tana da kyau ga kowa da kowa, daidai gwargwado kuma daidai gwargwadon abin da za mu iya. Inda aka yi kuskure a yahi juna, a ci gaba da tahiya. Ba za ka iya samun ɗan adam 100 bisa 100 ba. Don haka duk wani abu na son zuciya, da Allah kowa ya aje shi gehe, mu yi focusing ga abin da muke sa gaba. Da ikon Allah da yardar Allah, ina da garanti, ina da yaƙini, idan muka ci gaba da abubuwa sai mun bar tarihi a jihar Zamfara cewa duk matashin da ya zo, to al'umma Zamfara ba za su ƙi shi ba, za su ce eh, matasa suna da ƙoƙari, ya kamata a ba su dama, insha Allah ta'ala.